الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 48 a karatunmu na sunna wa makanatuha fi tashri' Islami. Yau 19 ga watan 5, watan Jimada Ula, ban shekarar hijira 1444, yau 13 ga watan 12, watan Disamba, shekara 2022. Da ikon Allah za mu tashi a shafi na 168, shafi na 168 daga ɓangaren dama, daga tsakiyar feji. Idan ba a manta ba, har yanzu malam yana kawo mana hujjoji masu yawa wanda suke tabbatar da aiki da khabarul ahad, wato idan hadisi ya zo wanda ya rawaito shi mutum ɗaya ne ko mutum biyu ko mutum uku, za a yi aiki da wannan hadisi sawa'un a cikin aƙida ko a cikin ibada. Wancan sati mun tsaya a hujja ta 12, inda malam ya kafa hujja da cewa Annabi sallam da ya tura sahabbai yaƙin Mu'ta, sai ya sanya shugaba ya zama Zaid bin Haritha, idan an kashe shi Ja'far bin Abi Talib, idan an kashe shi Abdullahi bin Rawaha. Ya sa kowane shugaba shi kadai, bai sa shugaba guda biyu ba. Bi ma'ana wannan shugaba shi zai tabbatar da hukunci, zai ba da umarni, zai hana. Maganar mutum ɗaya ta wadatar. Haka ma ake sallallahu alaihi wasallam da ya tura wato Unais zuwa ga yaƙi da tawaga tasa, shi yasa shugaba, ba a ce shugaba guda biyu ba ko guda uku ko guda huɗu. Alamar cewa labari daga wajen mutum ɗaya tabbatacce ce a cikin sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yau za mu shiga hujja ta 13, inda malam ya ce: wa ba'atha fi dahrin wahidin 12 rasulan. An sallam ya tura da shugabanni ko 'yan saƙo, manzanni guda 12 a cikin wani zamani, ila 12 malikan, zuwa sarakuna guda 12. Kowane sarki aka tura masa ɗan saƙo guda ɗaya, shi ɗauko saƙon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Alamu cewa saƙo ɗaya ko ɗan saƙo ɗaya hujja ne, ba a buƙatar sai an bashi mataimaki ko wanda zai ƙarfafa maganarsa ko wanda za su agaza masa, mutum ɗaya wadatar. Malam ya ce an tura su ne don me? Yad'uhum ila al-islam, dan su kira su zuwa ga musulunci. Kaga a cikin musulunci akwai me? Akwai aqida, akwai ibada, akwai mu'amala, duk wannan ya haɗa komai. To dai kasance mutumin da zai zo ya ba da da'awa, ya kira ya zuwa ga addinin musulunci kacokam, shi ya fi dacewa a turo shi da wani, saboda addinin musulunci ya ƙunshi aqida da abin da ke ba aqida ba, ko kuma sai mutumin da ya kawo ruwaya wacce take hadisi ne guda ɗaya, wanda kuma hadisin ya magana akan aqida, shine ke buƙatar a agaza masa. Kaga wanda taɓa musulunci ga baki ɗaya, wanda a cikinsa akwai aqida, akwai ibada, akwai mu'amala, akwai zamantakewa, shi ya fi buƙata ma a taimaka masa. Ga ɗan saƙo amma dukkaninsu 'yan saƙonni ne. Kada ma kai shakka ko kai ta baba cewa mutumin nan zai iya ƙarya ko zai iya wahami ko zai manta. Malam ya ce walam yab'athhum illa ila man qad balaghahu ad-da'wa. An sallam bai tura su ba sai zuwa ga mutumin da daman sun ji saƙon ma'aiki sallam, sun ji labari a garin Makka akwai wani annabi Allah ya koshi. Fa qamat alayhi al-hujjatu fiha, sannan hujja ta tabbata a kansa. Wa alla yaktuba fiha dalalatin liman ba'athahum ilayhi ala annaha kutubu. Sannan a jikin wannan sako ba a yi nuni ba zuwa ga cewa wannan sakonnin da aka aiko daga wajen ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Wa qad taharra fihim ma taharra fi umara'ihi min an yakunu ma'rufin. Sallam yadda ya bibiye su ya sanya dan sakonsa wanda zai ba da labari game da musulunci, to haka yake bibiyar shugabanni na yaki, yake bibiyar halayyarsu, ya suke, ya zaɓe su, ya ba wanda ya dace a gurin da ya dace. Wato ba kowa ake tura bai zama ɗan saƙo. Akwai ɗan saƙo ne amma bai dace da wani saƙon ba, akwai wani saƙon sai wani za a ba. To haka an sallame yana ke bibiyar su, duk ɗan saƙon da za a bashi saƙo ya kai musulunci a guri kaza sai ya kasance ya dace. Malam ce fa ba'atha Dihya al-Kalbi ila an-nahiyati allati huwa fiha ma'ruf.
Sai tura wannan bawan Allah samu ake sallam Dihya Alkalbi, wanda aka ce mala'ika Jibril na yawan kama da shi, aka tura shi zuwa ga wani ƙauye, wani ɓangare na garin tsibirin Larabawa inda aka san shi. Haka mutum an san shi a waje, maganan ma shakka a kansa ba taso ba. Walau anna al-mab'utha ilayhi jahila ar-rasula kana alayhi talabu ilmin anna an-nabiyya ba'athahu liyastabri'a shakkahu fi khabar rasul. Mace kaga ko da a ce wanda aka aiko shi, mutumin nan aka aiko masa da sako, yana shakka waye ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to sani fa yana da iko ya tambaya, ya nemi bayani, ya nemi ilimi akan wane ne wannan annabi ta hanyar mutumin da aka turo masa. Wannan ne zai cire masa shakkun da yake yi. Shin annabin nan ku da gaske yake? Shin Allah ne ya aiko shi? Ina son bayani game da shi. To dan saƙon nan shi da baka bayani cikakke. Wa kana ala rasuli alwuquf hatta yastabri'ahu almab'uth ilayhi. To lallai wanda aka aika da wannan sako game da musulunci, ya da'awa, ya yada musulunci, to lallai yana buƙatar ya warware mutumin da aka tura shi zuwa gare shi duk wata shakka da yake ta game da ma'aikin sallam, ya warware ta don ya karɓi wannan sako. Kuma idan muka duba wani misalin da malam bai bayar ba, da Allah ya tashi turo da annabi a tsibirin Larabawa, ƙarshen annabi wa ya turo? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan dangi sun san shi, sun san iyayensa, a gabansu aka haife shi, a gabansu ya tashi. Suka yi masa yaban da ba su taɓa yi wani ɗan adam ba, suka ce masa Muhammadu Amin, amintacce, Muhammadu amintacce. Kowa so yake ba shi ajiya, kowa so yake masa kiwon dabbobinsa. Sannan sai da Allah ya kwaci ku ce ba ku yadda ba, haka mutum ma ya karanta kansa da kansa. Ba sa buƙatar sai Allah ya ko da mala'ika ya agaji shi ko mutane da yawa su tabbatar da da'awarsa, shi kadai ya wadatar. Hujja ta 14, malam ya ce walam tazal kutubu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tunaffadhu ila wulati. Har yanzu wasiƙun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba su gushe ba, ana aika su zuwa ga duk inda gwamnoninsa suke, bil amri wan nahyi. Duk inda sallam ya tura da mutum ya kula da waje, ko da aka tura Mu'adh bin Jabal a ƙasar Yaman, to akwai umarni, akwai hani a cikin wannan sako. Wala yamakun li ahadin min wulatihi tarku infadhi amri. Kuma ba a taɓa samun wani daga cikin gwamnonin ma'aiki sallam ba ko dan saƙon ya sallam ya tura shi da wani sako ya ƙi bin umarnin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Walam yakun li yab'atha rasulan illa sadiqan. An sallam bai kasance ba yana aika dan sako sai mutumin da yake mai gaskiya. Inda man ba'athahu ilai, mai gaskiya ne a gurin wanda aka aika shi zuwa gare shi. Ka san shi? Na'am, na san shi. Ya halin sai yake? Ka mutum ne mai gaskiya, sai zo mun saƙon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa idza talaba al-mab'uth ilayhi ilma sidqihi wajadahu haythu huwa. Idan wanda aka aikowa saƙon nan da wajen ma'aiki sallam yana so ya tabbatar da waye aka aiko masa da shi, to zai sami wannan sako da ilimi game da gaskiyarsa. Malam ya ce wajadahu haythu huwa, zai same shi a inda yake, ba sai ya sha wahala ba. Walau shakka fi kitabihi, da zai samu shakka akan wasiƙan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bi taghyirin fil kitaba ko fil kitab, cewa a cikin littafin na an samu sauyi, layi na biya koma na biyar, ko wani abin da yake ciki ya shiga, aw halun tadullu ala tuhma, ko wani yanayi da mutum zai iya tuhumar al'amarin haka yake ko ba haka yake ba, min ghaflati rasulin, na daga samun gafala daga dan sako, hamlul kitabi, wanda ya ɗauko wannan littafi, kana alaihi an yatluba ilma ma shakka fi. To lalle wanda aka aiko da wannan sako wajibi ne ya bincike, ya bi diddigi, ya bi kokkofi, shin wannan labari haka yake? Daga ma'aiki aka turo da wannan labari? Musuluncin naku shine musulunci? Hatta yanfuza ma yathbutu indahu min amr rasul, har sai ya samu bayani da zai samu tabbaci lalle annabi sallam labarin da aiko labari ne tabbatacce, babu shakka a cikinsa. Wannan mai mana yake gaya mana, idan ka samu hadisi wanda kake gani kaman ahad ne, sannan kana shakka akan ingancinsa, me ya dace kai? Kai bincike, ba hana ka ba. Ai ba cewa aka duk hadisi ba in ya zo sai ka riƙe shi kamkam. Wanda zaka riƙe shi kamkam shine wanda inganta. Hadisi sahihi, hadisi hasani, hadisin da yake mai rauni ne yana iya ci gaba ya samu daraja ta husun, sai ka riƙe shi kankan. Amma wanda yake dama akwai alama tambaya a kansa, dan saƙon yana hadda yana mantawa, ko hadisin akwai matsala a cikinsa, akwai canjin kalmomi, ko a isnadin Akwai bambancin mutane ko akwai inqita'i a ciki. Haka wannan sai mutumin da ya ga wannan hadisi sai bincike, sai bincike, ba hana kai bincike ba. To shine ma nake so tabbatar, shi mutumin da baya so kafa hujja da hadisul ahad, baka yadda da shi ba, kana tuhumar dan sako, yi bincike a kansa. In ka same shi da aibi, to sai ka bayyana ga aibin da ka samu. Amma muddin ba shi da aibi, hanyar da ya zo lafiya kalau sun mulluƙi, to lallai ya wajaba kai aiki da shi, ka riƙe wannan hadisi. Hujja ta 15 mana cewa haka za kanat kutubu khulafa'ihi ba'dahu wa ummalihim. Haka irin wannan bayani da malam ya faɗa, saƙonni na daga khulafa'ir rashidin wanda suka zo bayansa da kuma masu yi musu aiki na daga gwamnoni. Da sai na Umar ya rubuta wasiƙa zuwa amiluhu fi kaza, gwamnansa a wani gari, ya aika da saƙo gwamnansa a Basra, gwamnansa a Kufa, alaga misali, da bayani ga abin da nake so a yi, ko ka dawo an sauke ka, ka ba wani ya riƙe kujerar. Duk ba magana shakka a ciki. In baka yadda baka bincika. Wa ma ajma al muslimuna alai, da kuma abin da musulmi suka sami ijma'i akai, mi an yakun al khalifatu wahidan. Wannan ma hujja ce cewa khalifa guda ɗaya ne. Yanzu ta kaka za a ce maka shugaban ƙasar Nijeriya mutum ɗaya ne, ka yadda. Gwamnan garin ka ɗaya ne, ka yadda. Chairman ɗinka ɗaya ne, ka yadda. Kansilan ka ɗaya ne, ka yadda. Sai an zo a ce ga hadisi da ya magana akan wani abin da kana yi ba daidai ba, ya taɓa aƙidarka, suka ce ku ba ku karɓa hadisi wanda mutum ɗaya rawaito shi. A san zuciya ne wannan mutum. Yanzu mutum ya je banki zai karɓi kuɗi, ATM ba inji ne ba ne, ya ba kuɗi kai da cewa ya baka da gaske. Ko mutumin da kai kashin ɗin kuɗinka mutum ɗaya ne, sai da ya sa mutum biyu, amma sai a sa mutum ɗaya kai da shi za ka contact, ka ajiye masa kuɗin ka ciki ya karɓa ya ajiye. Da sai a ce a'a, wannan makaraci ne, zai ci kuɗin banki, a haɗa masa mutum biyu ko uku ko guda 50, tunda mutawatiri kake so. Sannan in ya baka kuma suka da ya baka, suka ce a'a, saboda magana kuɗi ce, akwai kima akwai daraja, sai ya samu mutane 50 an bani, sun gani an bani, ya samu hujja an bani. Amma sai addinin musulunci mutum ya masa wannan karan tsaye, ya ce wannan matsala ce sanin Allah, ba a buƙatar mutum ɗaya a ciki, sai mutane masu ɗimbin yawa don a san tabbas ne. Haka wannan molanka ne, mutum ne amfani da hujja da kansa. Mana ce wal qadi wahid wahidan, haka ma alƙali mutum ɗaya. Wal amir wahidan, haka ma gwamna shi ma mutum ɗaya. Wal Imamu wahidan, haka limamin masallaci shi ma guda ɗaya ne. Haka dar masallacin da ka samu limami guda biyu ake lalace. Yasa ba a so ana sallah a masallaci wasu suka fa sahunsu su ma suna sallah. In za ga masallatan bakin titi ɗin nan ko masallatan bakin hanya, duk rashin fiƙihu ne da kuma sa san zuciya. Kamata ko da tafiya kake, matafi ne, za ka tafi Kaduna, za ka tafi wani gari, ka shigo masallaci kana sallah, shi mai ilimi dan binnin ma'aikin sallam, mai ilimi dan binnin ma'aikin sallam, mai tare da sunna, sai ya bi su. Su suna sallah da niyyar su ta sallah, shi kuma zai sallah da niyyarsa ta sallah. In sun sallah mai tashi cika, shikenan. Amma an ka samu wani masallaci a wata hanya ma sai ga jam'i guda biyar duk a masallaci ɗaya. Ko ni na zuwa ya leka, ya kalli limamin ma, in bai masa ba sai su kafa nasu. Wai bai masa ba. Malam ya ce fastakhrafu Ababakar, sai sahabbai suka mai da sayyidina Abubakar shine khalifa, mutum ɗaya, ba ce khalifa guda biyu. Thumma istakhlafa Abubakar na Umar, sayyidina Abubakar kuma ya sanya khalifa bayan sai zama Sayyidina Umar, bai ce mutum biyu ko mutum uku. Thumma Umaru ahli shura, na Sayyidina Umar ya zabi mutanen shura, li yakhtaru wahidan, dan su zabi mutum ɗaya. Fakhtara Abdurrahman ibn Auf Uthman ibn Affan, sai Abdurrahman bin Auf ya zabi sayyidina Uthman, mutum ɗaya. Hujja ta 16, qala wal wulatu min al qada. Kaga gwamnoni ai daga cikin alƙalai suke. Wa ghairuhum, da wasunsu, yaqduna, suna yin hukunci ne, fatanfudu ahkamuhum. Yadda alƙali zai hukunci, hukuncin kaza, an yi matsala kaza, ga yadda za a warware ta, haka ma gwamna yake warware hukunci, kuma in sun faɗa ana tabbatar da hukuncinsu. Wa yuqimuna al-hududa, suna tabbatar da haddi haddi. Wa yanfudu man ba'dahum ahkamahum, wannan suka zo bayan su suna tabbatar da hukunce hukuncin su. A ce gwamna ya zo da sabon hukunci, A garinsa wani gwamnan ya zo, kamata ya bi wannan tsari, inda tsari ne mai kyau na Allah da manzansa. Mana cewa ahkamuhu, kaga hukunce hukuncen su, akhbarun anhu, shi yake ba da labari game da su. Fa fi ma wusifat min sunnati sallam, na cikin abin da aka wasafta sunnan maki sallam, thumma ma ajma alaihi almuslimuna min, sannan abin da kuma musulmi suka samu ijma'i bayan sunna a ciki, dalalatun ala farqi baina ash-shahadati wal khabari wal hukm. Cewa lallai idan ka duba sunnan maki sallam da kuma abin da malamai suka yi ijma'i akai, al'umma musulmi suka yi ijma'i a kansa, za ga akwai mace tsakanin shahada a wajen laifi. Wa ya ga kaza? Da ni aka yi, ina nan ina ganin sa, shahada ke. Wal khabar, da kuma ba da labari. Wa zai ba mu labarin abin da ya faru a masallaci kaza? Sai tashi zai ba da labari. Wal hukum, da yin hukunci. Hukuncin nan an yi laifi ko an yi abin kirki, a zartar da hukunci. A ce duk wannan akwai bambanci. Ala tara anna qada al qadi ala ar-rajul lirrajul? Shin baka duba ne zuwa ga yadda alƙali yake hukunci akan mutum da mutum? Innama huwa khabarun yukhbiru bi. Alƙali baya nan akai, kawai zai amfani da shaida ne ya bashi labarin abin da aka yi, an bayyana ta daga wata hujja tathbutu indahu, wanda shi na ganin hujja ce, aw iqrarun, ko kuma mutumin da ya laifin nan, min al-khasmi, wanda ake zargi, man khusima bi, wanda ake zargi da shi, ya ce eh, haka ne ina yi, aqarra inda, tabbatar da alƙali, sai alƙali hukunci. Alƙali baya nan aka zai amfani da shaidar su, wa anfadha al-hukm fi, sannan ya tabbatar da hukunci. Da sai ce a kai da kace kayi ba mai da kai ba, saboda kai ahad ne, sai ka samu labari mutawatiri. Shi ma shaida wanda ya ce ya gani, a sai ka je in a sabon gari aka, sai ka samu duk yan layin kasuwan nan su zo su yi shaida aka baki. Amma shi mutum ɗaya da ya gani shi ke ne ya wadatar. Kamar yadda wasu za ka ga idan an gawa watan azumi, su ba sa yadda su gani, wai sai sun gani jama'ata, sai an gani jama'ata, sai a taru a ce wani a ganin sarki ne. Sai bayan kwana ɗaya, kwana biyu, sai su gan shi, shi ga wata ya fito, sai su nuna wani ga wata ya fito, bacin tun jiya an gan shi ko shekaran jiya an gan shi. To wannan mai suke nufi? Ba su yadda da garin farko ba, saboda suna ganin mai kaman ahad ne, shine illar ai. Ba su yadda da wannan ganin ba. Wannan shubha ce. Kuma wannan abin ya fi yawa a cikin ƙauyukan. Ka je ƙauyuka ka gani, ka ga yadda ake wannan badakalar. Mutum ne makwabcinka, kuna kasuwanci da shi, kana kai masa ziyara, sai sarki ya ce an ga wata, kusan a ƙauye ba su ba. Lallai ya kamata a ce sarki ya dawo da wato haiba, kwarjini na hakimi, kwarjini na dakaci, kwarjini na mai unguwa. Duk mutumin da aka ga wata ya ce bai gani ba, a fito da shi a masa bulala. Bulala ita ce mai sauƙi ko? A masa bulala 5, ba wanda zai sake irin wannan abu. Amma da kuɗi za a bayar a local government, ko wannan abin nan da ake bayarwa, sunansa na waya, eh, ba shi ba, wanda gwamnatin ba take bayarwa, menene, eh, tallafi. To a ce tallafin, gashi mai ba da kuɗin ba ka ganin sa ba, a waya yake, amma mutum ya amince ya cike filin ne aika aika waya ka ɗaya ba a hada ba ce inda ka tura, ko da cewa duk inda za ka tura ɗin, wato inda kai browser ɗin ɗaya ne, website ɗin ɗaya ce, amma za ka ga wani ya tura ya samu, wani ya tura wani bai samu ba. To amma sai addinin Allah ake masa wannan hawa yadda ake so, ake wulaƙanta. To kamar yadda alƙali yake amfani da bayyana hujja ko ikirari ga mutumin da ya laifi, ba a masa musu, ba a masa santama, ya tabbatar da wannan hukunci. Falamma kana yalzamuhu bi khabarihi, a yanda shi alƙali yake lazimta mutumin nan da labarin da ya bayar, an yi nufidahu bi ilmihi, sai tabbatar da wannan hukunci da iliminsa, kana fi ma'anar mukhbar bi halalin wa haram. Yace kaga wannan kan mutumin da yake bayar labari ne game da halal da haram. Malamin da ya zo da shari'a, suna maki salam cike take da halal da haram. To in ya kasance alƙali ya tabbatar da wani ra'ayi na halal da haram, to lallai idan hadisi ya zo yake bayanin halal da haram ka karɓa, Tunda alƙali mutum ɗaya. Mana ce laqad lazimahu an yahillahu wa yuharrimahu bima shahida minhu. Kaga ya lazimta wannan ya halatta ko ya haramta na daga abin da ya shaida. Walau kana alqadi al-mukhbar an shuhudin, da a ce alƙalin da ake bashi labari game da shaidu, shahidu indahu, sun kafa shaida a gabansa, ala rajulin lam yuhakam ilayhi, ga mutumin da bai kawo ƙara wajensa ba, aw iqraru man khasm, ko kuma iqrari tabbatar da wani ra'ayi daga wani mutumin da ake tuhuma, la yalzamuhu an yahkuma bihi lima'nan, bai kamata wannan alƙali ya masa hukunci ba, allam yuhakam yukhasam ilayhi. Alga misali, mutum ne yake da matsala, sai kai ƙara wajen alƙali number 1, sai kawai a je wajen alƙali number 2 wanda bai san matsalar ba, sai mutane suka fa shaida akan wane da wane ga matsala, shi kuma a nemi alƙali number 2 ya tabbatar da hukunci. A'a, har sai mutumin ya zo wajen wani alƙali number 2 tukunna na biyu ya ce shi ne ke ƙara. Amma inda mutum ya kai ƙara wajen waye kamata ya masa hukunci? Alƙali number 1 da kai farko shi zai ba shi hukunci akan matsalarsa. Malam ya ce aw annahu mimman yukhasim ila ghairi, ko kuma daga cikin wanda ya kai husuma, kai ƙara wajen waninsa. Fa hukmun bainahu wa bain khasmihi, kaga hukunci, yin hukunci tsakaninsa da wanda ake jayayya da shi, ma yalzamu shahidan, baya buƙata wani mai shaida, yashhadu ala rajulin, ya kafa shaida ga wani mutum, an ya akuza minhu, wanda zai ɗauki shaida daga wajensa, ma shahida bihi alaihi liman shahida lahu bihi, shaida da aka kafa shaida a kansa bacin ba shaida bace gare shi. Wato akwai shaida za a kafa shaida a wajen wani alƙalin, amma ba shaida bace a kaina, alga misali, saboda ni ban kai ƙara wajen ba. Kamar da zaka ji idan ana kes a kotu, wani kes da aka yi, idan suka samu alƙalin baya musu yadda suke so, sai su ya su ɗau ƙara zuwa wata kotun, ko a canza masa alƙali irin wannan abu, ko a kira shi da Allah wani zo ka mana hukunci. Hukunci bai musu ba, sai su samu wani sai musu hukunci. Amma mutumin da yake shine aka yi wa hukunci tun farko, shi aka yi wa ƙara, shi aka masa hujja da shaidu, shine zai tabbatar da hukunci ba wani ba. Malam ya ce a nan kana fi ma'ana shahidin inda ghairihi, ya ce haka mutumin da ya shaida a wajen wani alƙali ba alƙalin da ake magana akai ba, falam yuqbal, ba za a karɓi wannan hukunci ba, qadiyan kana, alƙali ya kasance, au ghairu, ko wanda ba alƙali ba, illa bi shahidin ma'ahu, sai mutumin da ya shaida a gabansa. Kama law shahida inda ghairihi, kamar da a ce mutum ya kafa shaida a wajen wani ba wajensa ba, lam yaqbalu, bai karɓi shaidarsa ba, illa bi shahidin, sai da wata shaida, wa talaba ma'ahu ghairu, sannan ya nemo ne ya gaya masa. Walam yakul li ghairihi illa kana shahidan, to ba zai kasance shaida ga waninsa ba sai shaida take ta hakika a wajensa, an yunaffadha shahadatu wahdahu, shine kadai zai tabbatar da wannan shaida. Kamar yadda ake yi an sa yin ɗaurin aure, an zo za a ɗaura aure, a ce ɗaura auren guda uku ne, irin inda ba su amfani da loudspeaker. Shikenan aka zo ango na farko aka ce an ɗaura, ashe ba shi aka ɗaura ba, ashe na ukun aka ɗaura. Shi ango ana ta tsalle ana ta manna an ɗaura masa aure an shafa, ashe nasa ne mai tangarɗa. Amma a ciki me ake hulɗa, me ake hukunci a kaci? An ɗaura aure kawai, an ɗaura aure guda uku ko guda uku ne, an ɗaura biyu an bar ɗaya. Yadda da ake cewa idan za a ɗaura aure sai a ce duk mai neman wance ya zo da safe ƙofar gidan liman, kowa ya ci kulle ya zo. To mai rabo shi ka samu. Idan an faɗi sunanka shi kenan, in ba a faɗi sunanka ba sai ka shafa fatiha kai gaba. To haka irin wannan matsala ce, mutum baya amfani da shaida wani a karan kansa, shi ma alƙali ba zai shaida da wani a karan kansa ba. Kamar misali wannan hadisi ne wannan ya inganta, bai halatta ka ɗauko hadisi bi ba wanda bai inganta ba ka ɗauki hukunci ka ɗora masa don kana son hadisi. Kuma bai halatta ba hadisi A ya inganta, don ka tsani hadisin ka ɗauko hukuncin hadisi B ka ɗora masa ka ce bai inganta ba. Kowane hukunci akan ɗaya ake yi, mai matsalar shi ake hukunci. Kamar yadda mutum ba zai je wajen wani alƙali ya nemi hukunci akan wani ba bacin kesin baya hannunsa. Musamman a yanzu za ka ga a zamani ba ma alƙalin da ke shiga kotun da ba tasa ba, ba ya shiga, sai dai inda sanayya je a gaggaisa a tafi, ko da Allah alfarma wani abu, amma baya zama a kujera ya saurari wani hukunci sai dai a gidansa.
To dai kasance irin wannan ana kulawa da shi, to lallai min babi aula addini a kula da shi. Hujja ta 18, duk wannan magana wa yake faɗa? Imamu Shafi'i a cikin Risala, kada a manta. Ya sake cewa qala akhbarana Sufyan wa Abdul Wahhab an Yahya ibn Sa'id al-Ansari an Sa'id al-Musayyib anna Umar ibn Khattab qada fi al-ibhami bi 15 wa fi allati taliha bi 20. Wannan ruwaya ce ingantacciya, isnadi ne bai da matsala. Cewa sai na Umar wajen ba da diya kan mutum kawai a balla masa wannan hannu, al-ibham, wannan shine al-ibham, wannan as-sababa, wannan al-wusta, wannan al-khinsar, wannan al-binsar, ko ne da sunansa. Shi ma suka ce da Hausa dan ƙurya ai da sunansa. Wannan babban dan yatsa, wannan dan manuni, dan tsaka. Ya yi kyau. Duk yaren da ba su da sunan wannan ba yare ba. Su duba yarensu. To idan mutum Allah kiyaye wani ya balla masa hannu ya cire ya guntule shi, za a ba da diya. To diya nawa ce? Malam sai ce sai na Umar ya ce wannan 15, ina so a dinga kirgawa 15. Wallati taliha, wacce take bin sa wannan kenan, bi 10, 10. Wa fil wusta, dan tsaka, ya ce 10. Kowane irin girman sa ake kalla, to da wannan yana da muhimmanci, dan nuni ne na gargaɗi, bai kai na tsakiya ba, na tsakiya kuma darajarsa ya fi girma, 10. Wallati taliha alkhinsar, wanda yake bin sa shi kuma bai kai na tsakiya ba, sai aka ce masa 9, raƙuma 9. Wa fil khinsar, shi kuma khinsar na ƙarshe aka ce bisit, dan ƙarami ne aka bai 6. In ka hada guda ɗaya ga baki ɗaya baka nawa? 50. 50. Yana Umar yayi wannan tunani ya bayar. Qala Shafi'i, Shafi'i ya ce lama kana ma'rufan, ya ce kamar da yake abin da aka sani, wallahu a'lam, Allah shine mafi sani, inda Umar a wansa da Umar, annabi sallama qada fil yadi bi 50. Sallan ya ba da diyar hannu ga baki ɗaya, a ce mutum an fulle masa hannu ga baki ɗaya, to za a ba da diya raƙuma guda 50. Haka yanzu ko dan akuya guda 50 aka ce a bayar, ai an ji jiki. Yanzu dan akuya babu dan akuya 5,000 ina jin babu. Shi yasa zaka da sallah ma ba a kallon su. Da akwai lokacin da ake kallon su, in mutum bai samu rago sai so dan akuya. Yanzu bunsurin ma ya tsada, ga rashin nama ga tsada. To sai na Umar sai ya kiyasi. Ina so ku kasa kunne ku ji hikimar wannan bayanin. Amfani da mutum ya bar hukuncinsa, khalifa gwamna mai authority, Allah ba shi authority da dikiri, ya bar hukuncinsa ya ɗauki magana ma in sallam ta mutum ɗaya. To ne kasance mai gwamna, gwamna ne mai mulki, ya bar maganar san zuciyarsa ko ra'ayinsa, ya ɗauki hadisi ma sallam wannan mutum ɗaya ya faɗe shi. Sai kai kuma ni da kai, ni ba gwamna ba, kai ba gwamna ba, hadisin sallam ya zo ta mutum ɗaya ya rawaito, ka ce ba za a ɗauka ba, ka ce ahad ne. Malam ya ce sai na Umar ya amfani da wannan saboda sallam ya ce lallai idan hannu aka yanke guntule a ba da guda 50. Ya ce wa kanat yadu, kaga hannun nan guda ɗaya, khamsatu atraf, yana da bangarori guda biyar, mukhtalifatul jamal, kowanne kinsa daban, kowanne kinsa daban. In mutum yana so ya je gida ya kalle su, alhamdulillah, ko ya je gida ya kalle nasa, kowanne kinsa daban. Inda ba ɗaya ba wani kyau in ya tsanna guda biyar. Wal manafi, amfanin kowanne daban. Wannan dan ƙuri akwai wajen amfaninsa, ɗan ƙaramin nan, wannan ma akwai amfaninsa, wannan akwai amfaninsa, dukkaninsu da amfaninsu, ɗaya baya shiga wa ɗaya. Malin ya ce nazalaha manazilaha fa hakama li kulli wahid min atrafi bi qadrihi min diyatil kaf. Yace sai sanya kowane ɗan yatsa a bagiransa, a mahallinsa, sannan ya bawa kowanne gwargwadon abin da ya dace a bisa irin matsayinsa a cikin hannu, aka bashi abin da zai. Wannan aka bashi 6, ɗan ƙarami ne, aka bashi 6. Wannan aka bashi 15, wani babba ne, ya fi daraja. Za ga ma idan suna so su tabbatar da abin da kake maka haka, in suka yi maka haka abu ya lalace. Amma kaga wannan ba zai haka ba, in yi haka ba za a gane ba, kowanne da amfaninsa. Mana ce fa hadha qiyasun ala al-khabar, wannan qiyasi ne da sannan Umar yayi akan labarin da ya samu na hadisi mai sallam, an ba da raƙuma guda 50. Falamma wajadna kitab ali Amr ibn Hazm, yayin da muka duba littafin Amr ibn Hazm, a cikin sa akwai Annabi sallam qala, ya ce wa fi kulli usbu'in mimma hunalika ashr min al-ibl. A cikin wannan riwaya ta Amr ibn Hazm cewa kowane Hannu, wato ɗan yatsa kenan, akwai raƙuma guda nawa? Guda 10. Asalin ce hannu guda ɗaya guda 50. To sai ce kowanne guda 10, wannan 10, wannan 10, wannan 10, wannan 10, wannan 10, ba bambanci. Amma sai da Umar me yi? Sai ijtihadi, ya ce wannan a baya 15, wannan 10, wannan 10, wannan 9, wannan 6. Yace saru ilai, sai suka tafi zuwa ga wannan ra'ayi. Walam yaqbalu kitab al Amr ibn Hazm, ya ce ba su ɗauki wannan riwayar ba da aka samu a cikin littafin Amr ibn Hazm. Wallahu a'lam, inji Imam Shafi'i, Allah ne fi sani, hatta yathbut lahum annahu kitab Rasul. Yace sun ke karɓar wannan riwaya ta Amr ibn Hazm har sai an tabbatar wannan hadisi ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Yace wa fil hadithi dalalatan, a cikin wannan hadisi da makaranta sai na Umar ya ɗauki hukunci ya fassara shi inda ya fi dace ya fassara shi. Sannan aka samu wata riwaya ta hadisi suka ce ba su ɗauke shi ba saboda me? Ba su yadda da shi ba. To a bisa wannan malaci akwai wata manufa guda biyu. Na farko, qabulul khabar, in labari ya zo maka karɓe shi. Wal ukhra, abu na biyu, an yaqbal al khabara fil waqti alladhi yuthbatu fihi, shine mutum ya karɓi labari a lokacin da ya tabbatu. In ya tabbata karɓe shi, in bai tabbata ba kada karɓe shi. Kamar ka ji labari a ce za a yi wani abu gobe, haka ne za a yi, sai a ce a'a, da tunda a'a shikenan sai ka bashi. Amma tabbas labarin ya tabbatu, to lallai ka karɓe shi. Wa in lam yamdi amalun min al-a'immati, in ko na aiki na limamai na a'imma ba su karɓe shi ba, bi mithl khabar, da irin wannan labari alladhi qabilu, wanda suka karɓe shi, wa dalalatun ala annahu law madha aidan amalun min wahid min al-a'imma, inda a ce kuma wani aiki ne wanda wani shugaba daga cikin limamai ya amfani da shi wanzar da shi, thumma wajada khabaran, sai sa wannan labari annabi sallallahu alaihi wasallam yukhalifu amalahu, wanda aikin hadisi ne na saba aikin da wannan gwamna yi ko shugaba, da taraka amalahu da khabar sallallahu alaihi wasallam, da sai bar aikinsa da yi ya karɓi aikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine asali. Duk limami, duk shugaba, duk mai mulki ya tabbatar da wani hukunci, ko alkali ne, sabanin abin da annabi ya sallam, amma a lokacin da ya bashi da wannan ilimi, sai da wannan hukunci, sai ilimin hadisin ya zo masa, an sallam ai ba haka ya ba, ga yadda yi, to lalle ka bar fatawarka, ka bar hukuncinka, ka bar judgment ɗinka, ka ɗauki ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace wa dalalatun ala anna hadithan sallam yuthbitu li nafsi. Yace kaga wannan bayani ya nuna cewa lalle hadisan ma'aiki sallam suna tabbatar da kansu, la bi amali ghairihi ba'dahu, ba da aikin wani kansa ba. Shi hadisin da kansa ya zo ce shine doka, shine mai legislation, hadisin da kansa zai tabbatar, ni ke ba da decree, hadisin da kansa baya buƙatar sai wani aiki da shi. Walam yaqul muslimuna, musulmi ba su ce ba qad amila fina Umar bi khilafi hadha, to sai na Umar ya amfani da wani abu sabanin wannan tsakaninmu, bayan muhajirin wa ansar, tsakanin mutanen muhajira da lansarawa. Walam tadhkuru antum, ku kuma saba ba ku ambaci cewa ba anna indakum khilafuhu, cewa kuna da saɓani sabanin wannan hadisi da ya zo, wala ghayrukum, wannan kuma bai faɗa ba. Bal saru ila ma wajaba alaihim, sai suka tafi zuwa ga abin da ya wajaba su aikata min qabul khabar, da karɓar labari daga ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, wa tarka kullu amalin khalafahu, da barin duk wani abin da ya saba umarnin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Walau balaga Umar hada sara ilai, da wannan labari ya zo sai na Umar, da sai na Umar ya ɗauki wannan ra'ayi, ya bar ra'ayin sai ya ɗauki ra'ayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce insha Allah, insha Allah, kama sara ila ghairihi, kuma sai na Umar shi ma ya ɗauki ra'ayi kala kala fi ma balagahu annabi sallallahu, wanda labarin aka ce masa annabi sallallahu yayi, sai sai na Umar ya bari. Amma da sai nan karanta sai na Umar bai ɗauki wannan ra'ayi ba, ko labarin bai zo masa ba, kuma bai tabbatar hadisin sallam haka ya faɗi shi ba. Me yasa sai na Umar yake barin ra'ayin sa ke ɗaukan magana mai sallam? Mana ce bi taqwahu, bi taqwallah, saboda tsoron Allah da yake, bi taqwahu lillahi, saboda tsoron Allah da yake, wa ta'diyatul wajib alai, da sauke wajibin da Allah ya dora masa, fi ittiba'i amri sallam, wajen bin umarnin ma'aiki sallam, wa ilmu, da kuma ilmin sa, wa bi anna laysa li ahadi ma'a sallam amr, cewa lalle ba wani al'amari in aka ce ga magana ma'aiki sallam, ba abin da zaka yi, ba ta cewa, ba wani tunani, ba ina ganin babu abin da ya walakin, a kawai ka ba al'amarin ma'aikin sallam. Wa anna ta'at Allah, kaga biyayya ga Allah ana samun ta ne ta yaushe? Fi tibai amr rasulullah. Muddin kana so ka ce kana biyayya ga Allah, to ka bi umarnin ma'aikin sallam. Fa in qala qa'il, idan mai faɗi ya ce fadullani, ka nuna min, ala anna Umar amila shay'an, sana Umar ya aikata wani aiki, ya hukunci ga al'umman musulmi, ya ba da dikiri, ya ba da doka, Ya ba da oda. Thumma sara ila ghairihi, sannan ya tafi zuwa ga wani ra'ayi, wato ra'ayin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Sai na Umar ya ba da hukunci, sai ya ji labarin hadisi ma'aikin sallam, sai ya bar ra'ayinsa ya koma zuwa ga ma'aikin sallam. Malaki tambaya, shin akwai wannan? Qultu, sai Imamu Shafi'i ce, sai na ce masa, fa in awjadtukahu, idan na samu maka shi ba za ka karɓa? Kala ya ce idan ka samu mun shi, fa fi ijadika iyaya, idan ka samu mun shi, zalika, wannan hadisin, dalilun ala amrin, wani dalilin akan al'amura guda biyu. Na farko, annahu qad yaqulu min jihati ra'yi, za a iya faɗin sa ta ɓangaren ra'ayi, idan lam tujad sunna, cewa wannan matsalar matsala ce wacce take a buɗe. Sai na Umar da kes in ya zo masa a hannu ba shi da hadisi, sai ba da shi da ijtihadinsa da ra'ayinsa. To damun wannan kes, akwai kes ɗin da za ka yi faɗa da ra'ayi tabbas, akwai kes ɗin da kwata-kwata ra'ayinka ba zai shiga ciki ba, ba wayo a ciki, kawai ka ba wa Allah kayansa. Ban sani ba, ban sani ba. Yadda kake a jarabawa, idan aka ba mutum irin wata question malam mai kiwa da komowa, sai ga mutum ya ta rubutu. Me kake yi? Eh, rubutu yake, amma ba abin da yake cewa, kawai ce bai sani ba ya huta. Yaki yana ta dogon labari ya cika musu takardunsu. Sai ga malam ya wajen minti 1 yana karanta amsar, ashe duk shirme ne. Wai kada abokansa kalle shi, shi ya makale ya kasa rubutu, sai ta rubutu ko shirme ne. Ni akwai nan gama yana rubutun, sai ya rubuta kamar Chinese ba Chinese ba, Larabci ba Larabci ba, kada a ce da bai komai ba. To malam ya ce muddin idan ya kasance wannan hukuncin sai na Umar yayi, ya hukunci sannan ya canza, to nan ra'ayi na shiga in dai babu sunna. Abu na biyu, anna sunnata idza wajadat, idan aka samu sunna, aka same ta, wajaba alaihi, to ya wajaba a gare shi tarku amali nafsihi, ya bar aikin al'amuransa. Duk wani alƙali, duk gwamna, duk shugaba, duk malami, duk mai neman addini, duk mai son shiga aljanna, ya ba da fatawa, ya ɗauki wani abu, ya ɗauka addini ne, ya samu hadisin ma'aikin sallam, ya ajiye ra'ayinsa, ya ɗauki hadisin ma'aikin sallam. Ya ce wajaba ala nasi, ya wajaba ga mutane, tarku kulli amalin, sabar kowane aiki, wajidat sunnatu bi khilafihi, aka samu sunna sabanin abin da yake ɗauka. Wa ibtalu anna sunna, sannan wa ibtalun, sannan da ruguzawa, anna sunna, cewa sunna, la tathbutu illa bi khabari ba'diha, cewa sunna ba ta tabbatuwa sai da labarin da zo bayan ta. Wa ulima annahu la yuhinuha shay'un, sun cewa lalle ba abin da ke raunana sunna in khalafaha, ko da abin da ya saba mata. Aka ce mutum ga ra'ayi ko malami ga ra'ayinsa, ga sunna ta zo, to saboda ka saba su wa sunna sai a ce ka raunana sunna? Sunna ba ta taɓa raunuwa wajen ka ƙi bin ra'ayinta ko dan ka ki aiki da ita. Sunna tana nan a matsayinta, ba wanda sai lalata ta. To har yanzu malam sake ba mu bayani akan irin wannan masail din na Sayyidina Umar, shine ba da shi misali a matsala hujja ta 18. Qultu, nace, Sufyan ya ba mu labari daga Imam Zuhri, shi kuma daga Sa'id ibn Musayyib, daga Sayyidina Umar, kana ya kulna cewa addiyatu lil aqilati wala tarithu al mar'atu min diyati zawjiha shay'an. Alaga misali, mata ce da mijinta, sai aka kashe mijinta, ta rasa mijinta. To dan za a ba da diya, idan an zo gado za ta karɓi gadonta na mijin, abin da miji ya bari. To amma za a ba da diya. Diyarwa za a ba? Asali aqila ake ba suwa aqila? Dangin wato mamacin, kannansa da yayansa da babansa da babarsa, wanda suke alaka da shi. Sai su da Umar yake cewa ita matar ba za a bata ba, saboda ba ta cikin aqila. Definition, tarihi na duk aqila, mata ba ta ciki, ba ta ciki. Saboda aqila, ɗaya daga cikin aqila in ya zo aka ce wane an kashe shi, kun yafe? Su guda 50, 49 suka ce ba su yafe ba, na 50 ya ce ya yafe, shi kenan, saboda cikin aqila yake. Yana Umar yana gani ba za a bata diyyar ba. Hatta akhbarahu Dhahhak ibn Sufyan, har sai da Dhahhak ibn Sufyan ya bashi labari, annabi sallallahu alaihi wasallam kataba ilaihi, sallam ya rubuta masa wasiƙa, an yuritha imra'atu Ashyam ad-Dubabi, to lallai ya gadar da matar Ashyam ad-Dubabi min diyatihi. Faraja ilaihi Umar. Shi wannan bawan Allah Ashyam ad-Dubabi da aka kashe shi, aka ce lallai matarsa ma a bata daga cikin diyar. Yanzu da Umar ya dawo daga ra'ayinsa, da baya ba matar, ya dawo yana ba matar. Kaga da sai Umar ya ba da fatawa daban, to shine Amirul Mu'minin. Da ya samu hadisi sai ya danne maganarsa, ya watsar da maganarsa, ya ɗauki ra'ayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Malam yake cewa waqad fassartu hadha alhaditha qabla hadha almawdi', inda Imam Shafi'i ya ce ya fassara wannan hadisi kafin wannan guri.
Malam ya ce yana bayani akan maganarsa a cikin Al'um, wato mujalladin 6, shafi na 77. Hujja ta 19, Imam Shafi'i ya ce Sufyan ya gaya musu daga Amr bin Dinar da Ibn Tawus an Tawus daga Umar radiyallahu anhu qala, ya ce udhakkiru Allah imra'an, ya ce ina ambatawa mutum, wani mutum Allah, ko ina tunawa ɗaya daga cikin ku Allah, ko ina tsoratawa ɗaya daga cikin ku Allah. Sami amin sallam fil janini shay'an, shin ya ji wani hukunci daga wajen ma'aikin sallam game da wato janin, yaron da yake a ciki, aka yi barinsa, aka jawo ya yi bari, ya fito ya mutu, kamar mace mai ciki, mai gidan ko kishiya ko wani abu ta dake cikin, cikin ya bare? Kalli usulun sai na Umar yi, ya ce uzakkir Allah imra'an, ina ambata ɗaya daga cikin ku Allah, wato tuna Allah ya tuna girman Allah. Muddin ya ji wannan hadisi game da shi da Allah ya ambata. Faqama Hamal ibn Malik, sai Hamal ibn Malik ya tashi, ibn Nabiga, faqala, ya ce kuntu baina jaratayn, ya ce na kasance ina da mata guda biyu, wato jaratayn li, jaratayn li, wato yana da mata guda biyu, ya'ani darratain, kishoni guda biyu. Fa darabat ihdahuma al-ukhra bi mastahin, sai ɗaya daga cikin su ta dake ɗaya da mistah. Mistah shine kamar wata guduma da ake daure shema, ake kafawa, wani ƙarfe ne mai hook, sai a dake shi da ƙarfi, a kafa shi a cikin ƙasa, sai a daure igiyar, sai ta riƙe tanti. To wannan makami ne mai nauyi, ta dake ɗaya da ita. Fa alqat janinan mayitan, sai ta yi bari, dan nan ya fito a mace. Sai ce fa qada fi rasul sallam bi ghurratin, na sallam ba da hukunci bi ghurrati abdin aw ama. Nan ghurra abin da ake nufi, kana mutum yana da bayi guda 20, sai zaɓu wanda ya fi kyau, ya fi daraja. In mace ce wacce ta fi tsada, so yadda suke gane mace ta fi tsada, matar da aka mata tarbiyya, baiwa ce an mata training ɗin harkar gida, kula da mai gida, kula da abinci, hidima sosai, da ilimi na zamani. Me yake ilimi na zamani? Ilimin zamanin da take ciki. Tana iya shawara mai kyau, tana da hangen nesa, tana iya ba mai gida wani abu, ta san yadda ake sa riga, ta san yadda ake saba babbar riga ga misali, ko ta kara masa hula, ta iya gyara gado, ba ta barin shara a guri. Shauran ko duk gasa nan jika na yi ka ne, ta fi tsada. To bayan nan kuma bacin zamanin khulafa sai aka samu ana koya mata hadda Qur'ani, hadda hadisai, matsalar fiqh, waƙoƙi. Bayan wannan zamanin suka shuɗe a Andalus, sai aka koya mata waƙa da raye-raye da rawa. Wa aka samu wani alaramma ne, amma ana labarin wani shekara 20 ta ya mutu, Allah ji kansa ya mutu. In ya fito aka karatu, aka karatu, sai a tafi break. Ya je auro yarinya a shekara 15, in shiga sai kunna mata kiɗan Indiya ta masa rawa yana kallo. Aka ce, "Malam, ya kake haka?" Ya ce, "Ai ya fi halal akan ya je ya kalli Indiya." Aka ce haka ne. Allah kiyaye. Ya koya ayan jama'a Qur'ani, amma ya je matan suna masa rawar Indiya yana kallo. Shi hujjarsa tunda ba zai kalli TV ba haramun ne, to ga Allah ya kalli na matarsa. To irin wannan sun fi tsada a zamanin ƙasar Andalus. In kan tarihin Andalus sun fi tsada. Iya rubutu, iya rubuta wasiƙa. Akwai wacce aka ba tarihinta ta iya kwafan signature. Signature, duk signature da kai mata huka, kai mata haka haka haka, sai ta kwafi gani ɗaya. Tsada gare ta. Nan da nan sai ta dinga tazwiri, tana yin sayan ɗin manya-manyan gwamnoni malam da CBN gwamno. Allah kiyaye. Dole wani tsada gare su. In namiji ne ko bawa mai ƙarfi malam, ga bayi guda 20 ko 10, shine kaɗai mai ɗaga buhun hatsi, sai ja dawakai 20 ya kai su sha ruwa su kiwo ya dawo da su, ko shanu guda 50 shi kaɗai. Shauran kuma sai sun haɗu su guda 10, 20 suna kokawa da guda biyar, ba su da amfani. Wannan ya fi wannan. Ko kuma wanda iya amfani da makami a da, ya iya takobi, ya iya yaƙi, zai kare mai gidansa. Wani bodyguard ne malam, da kayan numfashi kayi tari ya harare ka a taɓa mai gidansa. Amma wanda a zo a shaƙe mai gidan ma shi bai san ma mai ake, yana ta kallo a bakin titi, sun zo binni yana ta kallo, a sace aljihun babansa, mai gidansa duk bai sani ba.
To haka irin wannan sai a duba shi na gurra mai tsada mai kyau. Dan nan da aka yi bari sai wannan ta samo shi. Eh, ta samu. Allah kiyaye. Haka wannan rikicin mata yin tuntuna ake yi. Tuntuna ake. Yanzu abin ma ya tsamari yanzu. Yanzu ba kowane namiji ne yake ƙari ba. Duk wanda ka gan shi ya ƙari matarsa fiye da biyu, kai masa haka guda biyu. Duk shirin matsorata ne wannan. Matsorata. Gaskiya ne ai. Wallahi. Wani in ka gan shi yana muzu-muzu a bakin titi, amma in shiga gida malam, ɗan musu yake. Ya ce sama ana wada'atan. To amma gwara a zauna lafiyan dai. Ya ce, gwara a zauna lafiya. To kaji malam yadda ɗaya ta kashe ɗaya, ta kashe ɗanta, saboda hasada, saboda hasada. To Allah ya gyara mana irin wannan. Ashahid fa qala Umar, sai Umar ya ce, law lam asma fihi laqadayna bi ghairihi. Tana Umar ce, da ban ji wannan hukunci ba, an sa ta biya ɗa, wato bawa namiji ko mace mai tsada, da zan ba da wani hukunci na daban, ni sai na Umar. To kaga da ra'ayinsa. Wa qala ghairu, wani sai ya ce, in kidna an naqdi fi mithli hadha bi ra'yina. Yace mun kusa da mu ba da amsa, na shura minti biyu, na mu ba da amsa da ra'ayinmu akan irin wannan. Faqad raja Umar amma kana yaqdi bihi. Ka na Umar ya so ya hukunci da ra'ayinsa akan wannan matsala. Duk matar da ta yi bari, ko mai gidan ne ya bari matarsa, ya jawo ta yi bari, ɗanka ne, ɗanta ne, amma sai ka ba da wannan diyar. Sai ka bayar. In ma ku bayar kai da ita, ba wanda ya sani, tsakanin Allah ne shaida. Ko abin ya fito fili jama'a su sani, alƙali ya sani. Sai an biya ta. A ba ta baiwa mafi daraja, ko bawa mafi daraja, mafi tsada. To sai da Umar da ya so ya hukunci daban, sai ya bar ra'ayinsa, ya ɗauki ra'ayin ahad na sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Malam yake cewa, kana yaqdi bi li hadith Dhahhak ila an khalafa hukma nafsihi wa akhbara fil janini annahu law lam yasma hadha laqada fihi bighairi. Sai da Umar ce da ba dan ya ji wannan hukunci ba na wannan hadisi, da ya ba da hukunci nasa yadda yake so. Wa qala, ya ce, in kidna an naqdi fi mithli hadha bi ra'yina, ya ce mun kusan ba da ra'ayin mu akan irin wannan matsala. Qala Shafi'i, Imam Shafi'i ya ce, yukhbiru, yana ba da labari, wallahu a'lam, Allah ne fi sani, anna sunnata, cewa sunna, idza kanat mawjudatun, idan kasance mawjuda, wato a fili take, an same ta, bi anna fi nafsi mi'atan min al-ibl, cewa idan mutum ya kashe kai zai ba da raƙuma guda nawa? Guda 100. Fala ya'dul janin an yakuna hayyan fa yakuna fihi mi'atan min al-ibl. Tace in ya kasance wannan yaron da aka kashe shi ya mutu da ransa yana motsi aka kashe shi, to lallai shi ma za a bashi raƙuma guda 100. Aw mayitan, ko ya kasance mata ce, fala shay'a fihi, ba za a bashi komai ba. Falamma ukhbira bi qada'i sallam fihi sallama lahu. A yayin da ya ji labarin hukunci ma'aikin sallam game da wannan, sai miƙa wuya zuwa gare shi. Lam yaj'al li nafsihi illa ittiba'ahu, bai sanya kansa kuma ba illa bibiyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da biyar maganarsa. Fi ma madha bi khilafi, na daga abin da ya tafi na daga sabaninsa. Wa fi ma kana ra'yan minhu, na daga abin da kasance kuma ra'ayinsa. Lam yablughu an sallam fihi shay'un. Wato Sayyidina Umar da ya ba da ra'ayinsa, ai bai samu hadisi ba ne, yasa ya ba da ra'ayinsa. Lam yablughu shay'un. Falamma balaghahu, a yayin da labarin da ya zo masa, khilafu fi'li, sabanin aikin Sayyidina Umar, sara ila hukmi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sai Umar ya tafi zuwa aikin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam da hukuncinsa. Wa taraka hukma nafsi, ya bar hukuncin kansa. Wa kadhalika kana fi kulli amri, haka Sayyidina Umar yake a dukkan al'amuransa. Wa kadhalika yalzamu an-nas an yakunu, haka ya wajaba ga mutane su bi wannan ra'ayi. Ba Sayyidina Umar ba, dukkaninmu gabaki ɗaya, lallai mutum ya ƙoƙari idan ne san zuciyarsa, ya bar san zuciyarsa, ya bar fatawa da take bashi, ya ɗauki ra'ayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan masail na rayuwa. Tayyib, za mu tsaya nan insha Allah, za mu tashi sati mai zuwa a lamba ta 20, inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi insha Allah. Na'am, an gasu.
Kamar wajen magana da kai ta ganin wata.
Na'am.
Za ka kamar sarakunan da suke karɓar shaida ta ganin wata. Wasu za a ga ba su fiye amfani da mutum ɗaya ba. Za a ga za su ce sai mutane sun kai adadi kaza, sai sun ringa ma buga waya sauran wasu garurruka su tabbatar da abin. To wannan in su karɓa ba, shi magana ta tashi daga ahad ta koma mutawatir.
Allah fa. Malam, ka fi mu fahimta karatu.
Barakallahu fi. Malam ya haɗa wannan karatu da maganar ganin wata. Za ka ga wani sa'in wato ganin wata har 12 dare ake kaiwa. Shin wannan magana ce akan ba za a karɓi ahad ba sai dai mutawatir? Na'am, haka suka ɗauka. Saboda a Saudiya ina jin wani lokaci ne da na taɓa sani an ƙara minti 5 a sallar isha, ana ta kameme akan cewa an ga wata ko ba wata ba, amma ana sallar magariba minti 15, 16 an bar labari an ga wata kawai. Munan yaushe ake ganin wata? Kafin a yi sallar magariba, amma labari bai zo ba sai 10 ko 11. Saboda me? Tuntuni babu tangaraho, akwai tangaraho wannan mai kewa kirr ne ya dawo, akwai. To amma sai aka sa wani dikiri da dokoki wanda suna bin ra'ayin sai an samu mutane da fifi a kai. Yadda ake idan mutum ya gani sai tafi wajen mai unguwa ya gaya masa, mai unguwa ya haɗa shi ya kai shi dagaci, dagaci ya kai shi wajen wa? Hakimi. To idan an je ashe mai unguwan ma sai ya san shi, sai ya faɗi addininsa, baya shaye-shaye, da hankalinsa. A ce eh. To haka za su je kowa yana bayani, ya ce a bisa bayanin mai unguwa ni dagaci na ce kaza, haka ne. Sannan kuma su tambaye ka wai watan ina ake kallo, sama ko ƙasa, ta inda wata ya ce ya ga wata, ko yadda ya ga wata mana. Yanzu mutum ya ga alert sai a ce alert ɗin wani iri ka gani, kawai ya ga alert. To amma su abin da suke nufi kada a kawo sakarci ga addini. Akwai irin labarin da ake bayarwa, ana ganin wata sai ga mahaukaci ya zo, ina wata yake, ina wata yake, ya ce gashi nan, shi la mahaukaci ya ga wata, sai haka ce ga wani ma'anan. To haka inda za a samu irin wannan shikenan. To da malikiya muna da tsauri don a kare addinin Allah, kada mutum ya sakaci. Tabbas inda aka ba da dama lokacin da ake yin azumi, Allah saka sarkin musulmi da alkhairi, zuwansa ne wannan sarkin musulmin aka daina azumi 29, kullum 29 ake, har an saba 29 azumi, 29 sallah, 29. Amma da aka zo sai aka canza tsari, a tabbatar an gani, a tabbatar an gani. To wannan tsari ne mai kyau, idan an gani tabbas a faɗa. Amma in ka duba sunna, an sallam ya tashi da azumi, wani sahabi ya zo daga ƙauye ya ce su sun ga wata jiya, an sallam ce a gaya musu a sha ruwa, mutum da Abdullahi dan Umar shi ma ya ga wata, ce na ga wata jiya, ya ce a fara azumi, mutum ɗaya. To amma in ka duba saɓanin malamai a kai, jumhur sun tafi akan cewa ganin wata mutum ɗaya ya wadatar, amma shan ruwa sai mutum biyu. To shan ruwa dan adam ka san nafs, zuciya, mutum ya yi 29 da kyar ma, ya yi 30 da kyar. To zuciya da shaɗan sai mutum ya faɗi wani abu, ko idansa ya juye ga yunwa, sai ga hadari ya yi haka, irin hadarin nan wanda idan an jima iska take baje shi. Ni kana taɓa duban wani, na ɗauka watan ne, ina haka ina dawa ya ɓata, na ce abu. To lallai su mutanenmu suna ganin cewa mutawatir ɗin yafi. To amma in ka bi tsarin sunna ba sai mutawatiri ba, inda mutum adali ne, mai gaskiya ne, kamar da ake faɗa, in mutum ya samu wata jarida ta ƙarya, fake fabricated source ɗin ma haka ka bar shi. Kamar da ake cewa duk abin da ka gani a online kar ka share ɗinsa, ta wajen ƙarya ne. Wani mutum ne ya kawai kafa bai da identity, ba san waye ba, dan mugunta ya batar da jama'a. To irin wannan bai kamata ka gani ka share ba. To amma in kuka ce min jihatil mawsuqa, ɓangare ne wanda an yarda da shi, akwai amintattun mutane a ciki, akwai adalai, to lalle ka share na wannan information. To haka shi ma ganin wata. Shi yasa za ka ana tsaya ana gani lokacin da ina jin wani shekara 30 nan kusa da inda yake ga gidan Shatima, ga titin da ya haka sabon titi, da nan ake tsaya ake kallon wata. Wani kududdufi ne a da a lokacin. Gefe ga gidan man Nasiru, sai a tsaya ana kallon ana hango wata. To yanzu ban sani ba ana gani a yanzu ba a gani, wallahu a'lam. Da wanda ke cikin birni zai iya gani, wanda ke birni kuma batula ta yawa ba zai gani ba. To yanzu a Saudiya su ma sun ɗauki fitina, kowane ɗan saurayi sai ɗauki telescope ɗinsa ya tafi bayan gari, wai shi ma zai hango wata. Sai su hango su faɗa su sharing tun kafin hukuma ta gani ta faɗa. To amma ana so hukuma ta shigo ciki don kada wasa ya yawa, masu wargi suna nan da yawa, akwai masu son ɓata abu.
Lallai hukuma ta fito ta faɗa, ta ce an gani ko ta ce kuma ba a gani ba, insha Allah. طيب، أقول قولي هذا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.